Amanar so, amanar so, amanar so.
Ko waye wannan ilimi?
Saurayinta na ƙauyenmu.
Kin gani ko? Ki gaya min da me yafi ni? Ki kalle ni, menene ma na rasa? Ni ɗan gata ne gaba da ba nan fa gidanmu ne Laude. Amma wane ne shi da ta fifita shi a kaina?
Shi so yana kama da ciwo. Shi kasa lokaci ɗaya ne, amma fitarsa sai a hankali. Da haka bani da yaƙinin lokacin da wannan taba zai bar cikin zuciyata.
Ya yanzu ne ban maka ba? Ba za ka iya rayuwa da ni ba? Duk da abubuwan da ka gaya min.
Mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Ban da amsa.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Hajiya, barka da zuwa. Ina kwana?
Lafiya.
Ya gida?
Ya kake?
Gashi kuma kin ci sa'a. Yau din ma dai bai zo ba.
Assalamu alaikum.
Ina kwana, Alhaji Ali.
Lafiya lau.
Ka tashi lafiya?
Lafiya lau.
To, yau ma fa na zo. Ka san an ce da safe ake kama fara. Dama na kira ne ina so ka gaya mun a wani ofis ɗin ne zai buɗe min in zauna.
To gaskiya yau ma dai gashi kin sake taratsi ni, domin gaskiya ba zan shiga ofis ɗin ba yanzu.
Ban gane ba. Yau ma kana so ka ce min ba zan ganka ba?
Hajiya Samira, akwai yiwuwar gaba ɗaya ma ba zan shigo ba, saboda yanzu haka na shirya zan yi tafiya, kuma wataƙila lokacin da zan dawo ba lallai in samu damar da zan iya shiga ofis ba. Zan iya dawowa a gajiye.
Ko dai ni ce nake hana ka zuwa ofis ɗin?
Ita tafiya idan kai kake da ita, amma idan ka tafi ita ce take da kai. Da haka kin ga bani da tabbas. Da haka ki haƙuri.
Amma dai ka san nema da business ɗin na zo ko? Ba kawai haka zan ringa zuriyar zuwa ofis ɗinka kawai haka just like that ba.
Ki haƙuri.
Okay. Ba matsala. Zan dawo next time.
Shikenan, nagode. Assalamu alaikum.
To wai kai na ga ka sa ni gaba kana ta kallo na, lafiya?
Haƙuri za a yi, Hajiya. Dan ba ni na karzo man ba. Kin ga tafiya ta.
Wannan yaron bai san ni ba ne.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Assalamu alaikum.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Amin ya rabbal alamin.
Barka da safiya. Da fatan ka tashi lafiya.
Harshe ke fitar zance.
To na gode.
Na kira ka ne domin in fara amfana da barka da safiya kafin ka tafi gurin aiki.
Amma duk Allah ina so in tuna miki wani abu, shi lokaci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Ya kamata a ce a ringa barin komai a mahallinsa. Yanzu ba lokacin jin waɗannan maganganun ba ne. Aƙalla idan kika yi lissafi za ki ga cewa
Wannan ma ai kasuwanci ne saboda hanya ce da ake son a raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan lokaci ne na dukkanin namiji mai sana'a ya tafi gurin sana'arsa ya ci gaba da harkar kasuwancinsa. Da haka a bar wa wannan lokacin, a bar wa masu lokacin lokacinsu.
Ko ba za ka furta ba.
Ko haka ma ya wadatar. A hankali zan yi abin da nake nufi.
Ke Laure! Laure! Fito mana!
Amanar so, amanar.
Ana nan ana ta datsawa kare ciyawa ko?
Anti, maimakon da Allah ki dinga ƙarfafa min gwiwa, sai kuma kawai ki dinga sa gwiwa da yana sanyi.
Maimako ki je inda za a yi da ke, sai kina zuwa inda ba a yi da ke.
A juri ɓarari insha Allah albasa fara ce.
Allah ya da nufi.
Amin. Fita za ki yi?
In anguwa za ni.
To sai kin dawo. Ofis ɗin ma za ni yau. Bari in gama abin da nake.
Ai alhamdulillah. Damuna ta kyau, sai dai kuma to Ubangiji sauran amfani na baya Allah ya kawo ni'ima. Shi ma zai ɗan samu ya ɗan ƙara kamar su dawa haka da sauransu.
Ni ba zan iya rayuwa a wannan karkarar ba wallahi.
To ya sa ai, ba komai. Gama komai. A'a, iko Allah.
Allahu akbar. Alhaji Ali. Allahu akbar. Ku ne da ranar nan gaɗe gaɗe Alhaji?
Assalamu alaikum.
A lafiya lau, alhamdulillah, lafiya alhamdulillah. Kai ne kake tafi a ranar nan?
To ya za a yi?
Baba, ina yini?
Lafiya kalau. Ah, Laure. Allahu akbar. Sannan haɗin ku da hanya. Alhaji. Ina mota na kun biyo ta cikin dawa haka?
Eh, abin da ya faru mun taho sai muka ga da an yi shuka gurin, gaskiya na kasa ganewa, kuma ina tsoron kada mu ba a tattake mutane amfanin gona. Shi sa sai na ce to kawai ina ganin mu bar motar a can ita ta rako mu mu samu mu ƙarasa gida.
Kun je kun dan kun ƙarasa kun duba Malam Iron ne?
A'a, zuwa mu kenan. Wani abu ne ya faru ne?
Ai Malam Iro ai an yi watanni a kwance ba lafiya.
Subhanallah. To ba mu je ba dai gaskiya. Yanzu zuwan mu kenan.
To sannu ku da zuwa.
Akwai kuma sako da na taho muku da shi Malam Iran da kai da ɗan uwanku da na taɓa ganin ku da shi.
To.
Malam Shehu ko?
Malam Shehu.
Eh, to akwai sako ne na kaya suna cikin mota. Ko za mu je mu fara ɗaukowa ko kuma mu fara zuwa mu ga Malam Iran.
Allah ya saka. A an muka je aka ɗauko ɗin sai mu je mu abin ɗin sosai a duba sosai.
To shikenan.
Yawwa. Laure?
Ya dai me ya faru?
Ya
Wallahi ni rana damuna take.
To Laure, tun da kin zo gida a ƙarasa gida mana.
Baba, ina ne hanyar gidan ma?
Ina ne hanyar kin ci gidanku kenan? Ke da mahaifar taki ki ce ina ne hanyar gidan? Ki manta hanyar gidan naku?
Ai za ta iya mantawa tunda kaga gashi an yi shuka yanayi da ya ci canja.
To Alhaji, a gonakan gaba ɗaya gonakan karkarar nan ina ne Laure bata taka ta je kala ba? Amma ta ce gidan mahaifin na ce ta manta. Laure ai sha binni. Wallahi ba zan mamaki ba, ai sha binni.
Ita ai dole ta manta saboda kaga gagarin da an yi shuka.
Eh, gaskiya ne.
Eh, shi yasa.
Gaskiya ne. To kin abu Allah sarki kaman ba haifaffiyar
Baba, dan Allah ka nuna.
Ga hanya nan, ga hanya nan, daga kin ba haka sai ki kwana.
Allah sarki Laure, Allah sarki Laure. Laure mutanen birni. Sannu Alhaji Ali. Sannu Alhaji Ali.
Jaru, Jarutawa. Kai Jaru, kin san wani abu kuwa? Wallahi ni yanzu gani nake yi duk duniya babu wanda ya kai ni dace da masoyiya.
Saboda me?
Saboda abubuwa da yawa. Jaru, kar ki manta fa yanzu wurin aiki kika zo kika same ni, kuma duk da kika zo ina aiki, in kika zo wurin aikin nan har in tashi wallahi ko gajiya ba na ji, yadda kika san ma ban yi aiki ba.
Ba dole in dinga zuwa ina baka kulawa ba. Sabida tsaro ne, ba don komai ba. Kada wata ta zo ta baka kulawa ka
Haba, haba Jaru, ai ke ɗaya ce, daga ke kuma babu ƙari. Ke ce ɗaya tamkar da dubu. Jaru ta jibo, jibo na Jaru.
Amma fa akwai matsala.
Ta me Jaru?
Akan auren Zulaiha da Ilu. Anya ku abun nan zai yiwu?
Gaskiya kam, maganar ki gaskiya ce Jaru. Domin kuwa kin san duk fa a ganina in dai Malam Iro ya samu lafiya ya warke, to wallahi tallahi ba zai taɓa yarda ya aurawa Zulaiha Ilu ba. Sabida baya son shi. Ni wannan rashin ƙauna ban san me dalili.
Kwarai kuwa. Tabbas dan ya dage lallai lallai sai dai Zulaiha ta tafi birni. Duk da ba shi da lafiya yana kwance kuma tana ƙoƙarin kulawa da shi, amma ya ce lallai sai ta tafi birni. Shi kuma gashi nan ba shi da lafiya.
Kwarai kuwa, kin san menene wai dalili? Ba fa don komai ba ne fa ya dage sai ta koma birnin ba a wannan lokacin. Kawai shi dai burinsa ita Zulaiha ta yi nisa da Ilu. Ni kuma wallahi sanin kankin kaina ne cewar in ana zuwa bangon duniya Zulaiha in ta je, to wallahi Ilu sai ya bi ta saboda wannan mayataccen son da yake mata.
Ai ko dai lallai sai ya bi ta.
To kin gani kawai kai Zulaiha, Ilu. To sai dai mu bi su da addu'a kawai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Jaru, Jarutawa.
Mu je ka raka ni na tafi gida.
Shine tunda na gama aiki yanzu ai sai mu tafi ko? Jarutawa.
Alhamdulillahi, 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 Allah na gode maka. Ni dai tunda Allah ya sa kin dawo shikenan. Dama yarinyar nan zaki dawo garin nan? Ashe kina nan da ranki. Kin ji wani farin ciki da nake yi? Ai tunda aka ce min kina gidan Alhaji Alin nan, kullum ba kuna iya bacci. Kuma an ce mun faɗan yankan kai ne. Wallahi kullum zuciya ta dukan uku uku take yi. Da tunaninki nake kwana, da tunaninki nake tashi, tunanina ma ai tuni yanzu ya gama badalinki. Ashe kina nan. To alhamdulillahi, ni na gode wa Allah.
Amma ban ji daɗin wannan maganganun da ake faɗa akan Alhaji Yaya ba. Da a ce an zauna da shi an san waye shi, an fahimce shi, ba za a dinga mai wannan zaton ba wallahi.
Eh gaskiya. Ke kin zauna da shi ko? Mu ba mu san shi ba. To mu dai haka aka ce mana haka yake yi. Kuma yanzu tunda Allah ya sa ki hakan bata samu akan ki ba. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Wallahi mun gode wa Allah tunda kin da ke dai bai samu ya yanke miki kan naki ba. Shikenan ai.
To, ai wallahi ba zan zauna ba. Ai yanzu ba za ku iya ɗaukar nauyina ba. Ki dubi yanda rayuwata ta koma, na saba kwana a guri mai kyau, in ci mai kyau, in sha mai kyau, sannan a ce wani zan zauna a nan, wallahi ba zan zauna ba. Yanzu ma tirsasa ni aka na zo, wallahi da ba zan zo ba.
A lallai. Birni ba? Haka gaskiya birni ta yi daɗi. Gidan ma ko gurin zama babu. Babu nan iyayenki ne? Ki shiga ɗaki ki zauna mana. A ki ce mu ma yanzu ƙyanƙyamin ba za ki koma yi nan gaba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga ƙura yana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa Ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama na bace.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.